أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kaifin takobi. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 235. Sannan kuma a shafin akwai babul aini, shi ma ya haɗu da wannan shafin, sun zama shafi ɗaya. Shafi shi ma ya zo na 235. Kada mutane su riƙa cewa mun faɗi shafi kuma an samu bambanci. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara, ya ce a watan wanda ya mafarkin kaifin takobi, mun fassara a bidiyonmu na bayan, ana bibiyan mu, shi kanshi mafarkin takobi ko adda ko wuƙa duk mun fassara shi a cikin mujalladi na farko. To wannan kaifin takobin, ga abin da Shafi Gani a Nablus yake cewa: duk wanda ya mafarkin kaifin takobi, mai yiwuwa Allah zai taimake shi da dukiya, kuma zai taimake shi da tsare dukiya. Wasu ka ce a'a, wannan dai kawai wata dukiya ce za a samu, amma kuma a ji tsoron abin da ya biyo bayan dukiyan. Wasu ka ce a'a, farin ciki ne, saboda duk wanda yake da kaifin takobi, takobinsa mai kaifi, mai yiwuwa zai zama mai kwarjini, ba zai yi kowa kowane watan shararsa ya kwaso ya ɗora maka ba saboda raini, saboda an san ba za ka yi wasa ba. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.